Batun yara ƙanana da aka kama lokacin zanga-zangar yunwa, waɗanda aka bijiro da su a kotu aka ce sun ci amanar ƙasa, wai ana zargin su da ɗaga tutar Rasha, na ci gaba da ɗaukar hankalin mutane tare da janyo tofin alatsi ne gami da faɗaɗa tsinuwa akan shugabannin Najeriya da ma manyan Arewa. Wasu cewa suke ba a taɓa yin abin kunya irin wannan ba a Najeriya bayan ƙyale Fulanin jeji da aka yi suna cin karensu ba babbaka. Domin kuwa waɗannan yara 'yan arewacin Najeriya ne. Yara ne ƙanana masu tasowa waɗanda ba su san ciwon kansu ba. A wannan lokacin kamata a ce suna makarantu suna karatu. Gwamnati tun farko bata ba su ilimi lafiyayye ba, ba a samar musu da aikin yi ba, an bar su da yunwa, an bar su da dauɗa, suna fama da yunwar cikinsu. Talauci ya musu katutu, sun taso ba su san meye jin daɗin rayuwa ba, ba su san menene haƙiƙanin ilimi ba. An bar su suna gararan ba daga wannan bolar zuwa waccan, yayin da 'ya'yan shugabanni suke a ƙasashen waje a manyan makarantu, wasu suke karatu a Abuja a manyan makarantu waɗanda ake biyan miliyoyin kuɗi duk tam. Yunwar cikin waɗannan yara ita ce ta fito da su daga gidaddaji a lokacin da suka ji an ce za a yi zanga-zanga. Suna sa ran idan an yi wannan zanga-zangar gwamnati za ta duba kokensu ta yaye musu matsalar da suke ciki. Akasin haka sai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sa aka damƙe su, aka je aka garkame su a kurkuku tsawon watanni. Ƙarshe aka fito da su a wani yanayi mai ban tsoro, yayin da wasu su yunwa ta sa suke murkususu, wasu su kuma ba su da lafiya, dukansu sun rame. Wani da aka haɗa hotonsa na jiya da na yau sai zamana kamar ba shi ba. Ga su cikin tashin hankali, ga su ba a cikin natsuwa ba. Duka aka bujuro da su a kotu aka ce maciya amanar ƙasa ne. Alhali gwamnati tana da masaniyar cewa waɗannan yaran ba su san komai ba, karatu ma ba a ba su ba balle su san menene doka. Tare da gwamnati ta san cewa manyan maciya amana su ne waɗanda suke riƙe da manya-manyan madafun iko suke sace kuɗaɗen talakawa. Manyan maciya amana su ne waɗanda suke ɗaurewa ta'addanci gindi. 'Yan fashin daji na can a cikin dazuka ɗauke da miyagun makamai suna shigowa garuruwa suna yin garkuwa da mutane. Kwana-kwanan nan ba da jimawa ba Alhaji Nuhu Ribadu mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya zargi wasu daga cikin jami'an tsaro da baiwa 'yan fashin daji bindigu, amma kuma ba mu ji an kama wani daga cikinsu ba. Amma ga waɗannan yaran sun tsinci kansu a ƙarƙashin tsaron 'yan sanda. An zo an bujiro da su a kotu. Madadin aji an ce an kawo ƙarshen ɗaurin su an gargaɗe su, sai aka ji an ba da belin kowannen su akan kuɗi naira miliyan goma goma. Duk wanda ba a ajiye naira miliyan 10 ga gwamnatin Tinubu ba, to fa ba za a sake shi ba. Wata mata da ta je karɓar ɗanta, hankalinta ya tashi da ta ji wannan magana, domin kuwa a cewarta ta fito rance ta ta biya kuɗin mota ta zo Abuja, don ba ma ta taɓa zuwa Abuja ba. Ta baro gidanta a yaye babu komai, ta baro 'ya'yanta sauran a cikin yunwa, ta yi rance ta zo domin karɓar ɗanta, sai ta ji kwatsam an ce sai an ba da naira miliyan 10 za a sake shi. Wannan abu ya tashi hankalin mutane, musamman yadda aka ga waɗancan yara suna faɗuwa a kotu bayan sun ji an ambaci waɗannan adadi na kuɗaɗe. Hakan ce ta sa mutane ke ta nazari game da wannan batu. Wasu suke cewa ashe ba su Bello Turji ne kaɗai suke garkuwa da mutane ba. Kenan ita ma gwamnati yanzu ta yi garkuwa da waɗannan mutane ne za ta karɓi kuɗin fansa. Haka wasu masu ra'ayoyi ke faɗi a kafafen sadarwa na zamani game da kama waɗannan yara. Sanarwa ta fito da aka ce daga gwamnatin jihar Kano ne kamar da take yawo a kafafen sadarwa na zamani cewa mai girma gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya lashe takobin zai kuɓutar da waɗannan yara. Gwamnatin jihar Kano za ta iya bakin ƙoƙarinta don ta ga ta karɓi waɗannan yara na jihar Kano waɗanda aka kama aka gurfanar da su a kotu. Sai dai duk da yake gwamnatin jihar Kano tana ganin wannan wata rawar gani ce ta taka domin kuɓutar da waɗannan yara, kuma abu ne da zai daɗawa al'ummar jihar. Amma kuma maganganunsa sun fuskanci soke-soke inda ake cewa tun farko me yasa aka mika su? Tun a lokacin da rundunar 'yan sandan jihar Kano suka kama su, gabanin a mika su ya kamata a ce gwamnatin Kano ta yi wani abu ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne. Da wannan ne wasu ke ganin waɗannan maganganu da gwamnatin jihar Kano ta yi kawai ihu ne bayan hari. To sai da ni a gani na gwamnatin jihar Kano abin da ta yi abu ne mai kyau, kuma a wancan lokacin bata san cewa abin zai kai ga yanda ya kai a kamar yadda a lokacin da abin ya faru dole ne a matsayin gwamnan jihar Kano na chief security na wannan jiha zai shiga damuwa, zai shiga ɓacin rai game da fashe-fashe da kone-kone da aka yi da sace-sace. Dole a wannan yanayin ba hankalinsa ma ba zai iya kaiwa cewa waɗannan yara ba sa cikin irin waɗancan ɓarayi ko suna ciki ba. Da haka gwamnatin jihar Kano ba ta da laifi game da miƙa waɗannan yara. Wannan yunƙurwa da mai girma gwamnatin jihar Kano yayi abin a yaba masa ne, abin a jinjina masa. Hankula sun tashi, ra'ayoyi na ci gaba da fitowa daga mutane mabambanta. Wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya na arewacin Najeriya sun fara yin martani game da wannan batu. Ga wasu daga cikinsu, Honorable Anas Abba Dala, Dr. Garus Gwalalo da sauran masu magana. Duka za mu jero muku bidiyoyin akalla mutum huɗu waɗanda suka yi tsokaci akan wannan batu da wannan danniya wacce aka yi waɗannan yara miskinai ababen tausayi.
Zalunci ne abin da aka yi wa wa'annan yaran, 'ya'yanmu, 'yan uwanmu, zalunci. A je a ibi yara su wajen 100, wani shekararsa 8, wani shekararsa 7, wani shekararsa 9, An ebe su daga Kano, wasu an ebe su daga ina, an tafi an je an kawo su cikin kotu. Suna so su mutu saboda yunwa. Zalunci ne. Ga 'yan kidnappers, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan Biafra suna ɗaukan makamai suna zuwa suna kashe jami'an tsaro, amma kun kasa kama su. Kun zo kun kama yara ƙanana.
Amma baka Baka ji tuhumar da ake musu ba.
Sabida zalunci. Sannan Ɗabi'ar, to bari in gaya ma, ɗabi'ar Kano ce, duk ɗan Kano ya san wannan. Ko shaiɗan ne ya fito ice gani ni ne shaiɗan a Kano, sai an samu wanda zai bi shi. Shi sa ake cewa da garin namu ko da me ka zo an fi ka. Yaran nan ma da suka ɗauki tuta tu sun san ma me matsalar tuta.
Amma a fuskar doka wannan uzuri ne?
Kaga ai doka, to ai shine idan doka ce take so ta yi aiki ga 'yan kidnapping nan. Me 'yan kidnapping ba sa yi? Ko kwanan nan suka je suka samu mutane suka kashe su tashi ƙauye. Amma waɗannan ƙananan yara kuma duk nauzan Najeriya an rasa wanda zai magana, arewa kaf kowa ya yi shiru. Wallahi wadarai kai co, kun ci amanar mu, kun ci amanar Allah, kun ci amanar manzon Allah, kun ci amanar muminai. Ku bar mutanen nauzan manyan arewacin Najeriya, ku bar 'ya'yan Hausa Fulani ana Hausa an kawo su kotu.
Su suwa?
Yanzu in ƙabilar Ibo ne ba za a yi musu haka ba. Shi Tinubun da yake shugaban ƙasa, in ƙabilar Yarabawa ne ba za a yi musu haka ba. Kuma duk duniya 'yan siyasan mu
Amma fa daga jihohi daban-daban daban aka ce an tattaro waɗancan yara.
'yan siyasan mu shine arewa ce, Arewa ce.
Ta yaya ka iya gane cewa 'yan Kano ne kaɗai?
Magana nake yi particular akan arewacin Najeriya gaba ɗaya, amma na Kano nan, na Kano, yaran Kano sun fi yawa. A nan nake so in ja hankalin mai girma Sanata Barau Jibrin, kai ne deputy senate president, ka je ka duba irin abin da ake faɗa. Duk Najeriya ba wanda ake suka akan wannan harkar sama da kai.
Saboda me?
Duk arewacin Najeriya ba wani, ai shine mutumin da ake ganin yanzu duk abin da Tinubu yi a gurin Barau daidai ne. Duk barnar da Tinubu yake yi a gun Sanata Barau daidai yi. Da haka to yanzu ga al'umma arewa nan ana raba musu tuwo a cikin kotu, yaro ya riƙe carbi musulmai. Muna kira kuma da malamai ranar Juma'a su yi huɗuba, su dubi girman Allah su yi huɗuba. Wannan magana ce ta ƙasƙantar da musulunci, magana ce ta ƙasƙantar da arewa. 'Ya'yan mutane nawa ne nan 'yan Biyafara suka kama matar soja suka kashe, suka kashe soja, amma har yanzu Biyafara suna nan suna yin harkokinsu. Ga 'yan Boko Haram, sai wannan yaro ƙarami ɗan shekara 7. Kun ci amanar mu, kuma duk wanda ya ci amanar al'umman nan Allah ba zai bar shi ba. Da haka
Sai kada a kalli maganganunka a matsayin kamar ko kana goyon bayan abin da yaran can suka yi fa.
Ai ba ina goyon baya mana.
Kamar ya kana goyon baya.
Ina goyon baya.
Laifi fa suka yi.
Ba wani laifi da suka yi, ba abin da suka yi na laifi, ƙarya ce, zalunci ne.
Amma ba laifi ba, me zai sa har a kai su har kotu?
Wallahi tallahi zalunci suka yi aka yi musu. Kamar ya akai su kotu? Ko yaro ɗan shekara 8 me ya sani ma na wani ɗaga tuta? Shi ya san ma wani ɗaga tuta? A dinga ebo 'ya'yanmu musulmai Hausa Fulani, yunwa tana kashe su, a kawo su kotu. Kuma duk al'umman mu Hausa Fulani sun yi shiru, manyan mu na arewa kun yi shiru. Ina kira da Sanata Barau Jibrin da kanan Kano, kujerarka ita ce ta huɗu ko ta biyar a Najeriya kaf. Ka je ka duba ka ga irin yadda ake sukar ka akan wannan abin, akan wannan maganar, yadda al'umma suke sukar ka. A nan nake so in ba mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, ka fito daga gidan daraja, ana ganin ka da mutunci da daraja, ɗan mutane ne mai addini. A ce kana mai ba shugaban ƙasa shawara ake yi wa arewa irin wannan abu. Akwai buƙatar a zauna a yi tunanin gaba. Ka sa baki duk irin waɗannan abubuwan in sun zo, Malam Nuhu Ribadu, ka dinga sa baki kana hana wani abu.
Me amfani su? Ba su da wani amfani manyan. Wallahi tallahi manyan ma da su manyan kobo ne kawai, manyan Wukari ne, ba su da wani amfani. A ce mu muna da irin wannan manyan duka, su ne suka yi shugaban, su ne suka yi ministoci, su ne suka yi komi, amma ba mu da transmission guda uku, guda uku kawai, ɗaya a Jos, ɗaya kuma a Kaduna, ɗaya kuma a Kano. Don wannan ba magana wai kai Kiristan ko kai musulmi ba ne, kai dai ɗan arewa ne. Yanzu da aka ɗauke wuta an ce musulmi ne kawai ko kiristan ne kawai, babu. Gaba ɗaya mu yan arewa mun shiga wani matsala, kuma dole ne mu haɗa kanmu. Ba wani magana kai kiristan kai musulmi, dukkan mu yan arewa ne. In an ganka a Lagos su ba ruwansu ko kai kiristan ne kai malam ne. In an ganka a Enugu kai malam ne, ba ruwansu da kai. Dai ka wuce a Lede kawai kai malam ne, daga ka wuce a Turko in zaka dawo kai dan arewa ne. Saboda haka mu bar wannan criticizing ne wanda yan siyasa mu za su zo su nuna ƙaryan banza, su ce wai maganan addini kaza kaza, maƙaryata ne, mayaudara ne su yan siyasan mu.
Wasu za su iya cewa ai sun fi ku harkan kasuwanci ne da kamfani.
Wani harakan kasuwanci? Akwai wajen da ya fi Kano a kasuwanci?
A Najeriya akwai wajen da ya fi commercial town kamar Kano? Industry nawa ne gaba ɗaya industry in lokacin da Obasanjo ya zo ya kashe su? Na Baba da masu wani textile ne ubansu ya mutu. Nawa ne a Sharaɗa industrial layout? Ga Kaduna textile gaba ɗaya mutumin nan ya zo ya kashe su Obasanjo. Kuma mun sake mun kawo wannan mutum. Wannan mutumin kamun ya gama shekara 3 nan, in ba mu ci sa'a ba, to ina ga maganan wai wani industry ma babu shi, kuma wuta ba za mu same shi ba. Haka ni na gani kawai. Ya za a yi wannan wutan a zo kuma yana so kuma ya ƙara mutane haraji? Na ji daɗi na ga gwamnonin ma ina ga.
Kashin Shatima ya ce za a samar da sola wadda zai taimaka ma wutar lantarki. Ya kun gamsu da wannan?
Wane sola? Ina amfani? Ya sa muna, ya a sa muna substation mana. Shi ba zai iya sa a gyara wannan wutan ba matsayin sanda ba su ta ina duk ƙauyuka za a sa sola ne? Wutan nan ko ina ya kewa, kamin za a hana wannan sola ne a duk ƙauyukan shekara nawa za a yi? Shekara nawa za a yi? Local state guda 19 a ce ba mu da wuta gaba ɗaya arewa, kuma wutan yana Kanji ne, ɗaya kuma yana na a Zangero, a ce mu ba mu da wuta arewa, wani irin abu ne wannan? Wannan akwai matsala daga ciki, kuma akwai renin wayo ma a maganan nan.
Shugaba Tinubu ya fito ya ce a gaggauta gyara wutar lantarki.
Ya kori wannan ministan, ba shi da wani amfani na fawa ɗin, ɓarawo ne kawai, ba shi da wani amfani sai ƙarya a TV ya ce yayi kaza yayi kaza. Tun da ya zo muke daga tariff A1 A2, duk ƙarya ne kawai, kuma ya ƙi ya kore shi. Ya ce ministoci wanda ba su yi perform ba, shi ya yi perform, ina ya yi perform? Da wannan black out din, saboda shi Bayarabe ne ba zai kore shi ba.
Suna alakanta
Ya nuna muna cewar kawai dan wajen su ne, kuma dama ya yi aiki da shi da yana, ka san shi abun da duk wanda ya yi aiki da su time da yana gwamna, kwamishinoninsa gaba ɗaya ya dawo ya ba su minista kamar wani gado. Kuma wannan gwamnatin daga shi sai shi sai wannan din sai ƴaƴansa sai matarsa kawai shi kenan. Muna shan wannan wahalar, za a ba mu da hanya wanda ko keke zai bi, ka je ka ba da kuɗi 15 trillion ka je a hanya kan teku daga Lagos zuwa Kalba. Lagos ne kawai suka zaɓe ka ne, Lagos ka faɗi zaɓe ma, kuma ka zo ka dinga mana wulaƙanci. Wannan ya rage namu zaɓi, ya rage namu arewa. Ni ba na neman appointment, duk wanda ya ba appointment kutumar manza, ba na so wani appointment ko wani abu, kuma ba na roƙon riga ko abinci a wajen wani. Allah ya bani wannan. Da ministocinmu da sanatocinmu, in zaɓe ya dawo sai mun nuna musu za mu yi aiki, za mu kada su na fitar hankali don ba su da amfani a wajenmu.
wutar lantarki, sun koka da rashin tsaro da wasu.
Wane rashin tsaro? Masu tsaro nan ba su je wajen wutar lantarki ba da Allah. Shirme ne kawai su akwai ga baki a Kanji da komi da komi ya faru da Kanji. Ƙarya ce kawai. Bogi ne kawai, ba wani mutum a wajen. Sun isa su jo, akwai Air Force Base strike na Air Force, akwai kuma amo a wajen. Ya za a yi ma wani abu kuma a wajen da a Zangero din akwai artillery kuma suna gadin Zangero. Wannan duka shirme ne kawai. To na Kaduna kuma me ya rushe shi? Na Jos kuma me ya rushe shi? Kawai suna wai wani suna yaudaran mutane ne kawai. Wajen da wannan take a can a ƙauye, ƙauyuka ƙauyuka ne suke bi can kuma a daji daji can wajen Zamfara da gefen Katsina dina, ba abun da haɗa su da wannan maganar wuta, ƙarya ne kawai. In za su gyara muna wuta kawai nan da kwana 3 su gyara muna wuta. Ba za mu dinga wannan zaman ba mu yi zaɓe ƙuri'a a zo kuma ba a san mu ba, wanda mu cire wannan ƙuri'a mu san ba mu yi zaɓe ba ya fi muna. Ba shi da amfanin zaɓen, ba shi da amfani. Me amfanin zaɓen ɗan arewa? Ka yi zaɓe, mu ne talauci, mu ne rashin zuwa makaranta, mu ne ba mu da hanya, mu ne ba mu da wuta, mu ne ba mu da asibiti, mu ne ba mu da maganin sha. To me amfanin ƙuri'an mu? Kuma mun fi yawa. Ƙuri'an banza kawai, wofi kawai. Mun dinga zabga ƙuri'a ta hauka kawai, kuma daga baya an zo ana wulaƙantar da mu, kuma mu kasa mu fito mu yi magana. Kuma manyan mu na yan arewa sun yi shiru saboda suna neman abun da za su ci, ba wanda zai fito ya yi magana. Kawai an yi shiru wai yana ƙoƙari, baya ƙoƙari. Ni na faɗa shi baya ƙoƙari kawai, kuma ƙuri'an mu baya son ta. Saboda haka mu tsaya, in an dawo duk wanda zai kawo shi ya kawo shi, sai mun kada shi wallahi kamin 12. Allah ya sa su sa a harbe ni ko kuma a kama ni. Kutumar uban harbi ni don ubansa.
Arewa, al'ummar arewa ta, arewa, al'ummar arewa ta, arewa, al'ummar arewa ta, arewa, al'ummar arewa. Najeriya ta, al'ummar arewa ta.
A yanzu fi sabilillahi waɗannan yaran ka kalle su, ka kalli shekarunsu, wai su ne maciya amanar ƙasan, wai su ne maciya amanar ƙasa saboda sun ɗaga tutar wata ƙasa. Duk ina maciya amanar ƙasar tamu, duk ina azzaluman ƙasar tamu, Waɗanda suka kwashe mana dukiyar ƙasa suka kai waɗannan ƙasashen da ake zargin su yaran nan da sun ɗaga tutar tasu, su kuma a kira su menene? Doka a Najeriya akan talaka kawai take aiki. Idan kai talaka ne, shikenan kalas. Za su yi duk abin da suke so, za su yi duk zaluncin da suke so, za su yi duk abin da suke so, saboda ƙasar tasu ce. Shi talaka ba ƙasarsa ba ce ba. Doka akan talaka kawai take aiki. Waɗannan mutane, Allah kana ji kana kallo, kullum roƙonka muke. Idan ba masu shirya ba ne ba, Allah kai mana maganinsu. Wallahi wannan abun kunya ne, ƙasa kamar Najeriya a ga an nuna hoton wa'annan yaran ana cewa wai su ne maciya amanar ƙasa. Wallahi abun kunya ne. Bayan zalunta su aka yi, cutar da su aka yi, suka fito suna zanga-zanga, aka yi duk abin da za a yi a wannan lokacin, kowa ya gani. Amma saboda talaka ne ba abin da za a yi, sai abin da suka yi. Wannan wace irin rayuwa ce muke a ci Najeriya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na ga wani short video da wani rubutu da Bazallahi Germany ya yi, wallahi sai da na zub da ƙwalla. Me yake damun shugabanninmu? Me yake damun ƙasarmu? Me yake damun waɗanda suke wakiltanmu? Ina 'yan majalisunmu? Ina sanatocinmu? Ina gwamnoninmu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bi mana hakkinmu.
Duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ya ja mata, kuma da ɗan gari akan ci gari. Wato kullum abin da yake bayyana mana a ƙasar nan, musamman a wannan yankin namu na arewaci, wallahi kan mu yaudar kanmu, ba mu da wakilci. Tun daga matakin sanatoci, 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun jihohi, gwamnoni, ministoci da dukkan waɗanda suka samu damar riƙe manya-manyan mukamai a gwamnatin tarayya. Waɗannan yara ne, yara guda 74 'yan asalin jihar Kano. A cikinsu babu wanda ya kai shekara 18. Amma an kama su an garkame su a gidan yari. Ana azabtar da su da yunwa da dukkan nau'ikan abubuwa tun lokacin da aka yi zanga-zanga. Kowa ya san, in dai kai ba munafiki ba ne, kowa ya san cewa ba jin daɗi ba ne ya haifar da zanga-zanga. Ƙuncin rayuwa da taɓarɓarewan tsaro da aka jefa al'umma da gangan, aka ci amanar al'umma, aka zalunci al'umma. Wannan ya tunzura al'umma suka fito su nuna fushinsu. Wannan ya sa aka tattara waɗannan yara, aka je aka garkame su tun wannan lokacin. Sai yau aka kawo su kotu, wai ana tuhumar su da cin amanar ƙasa, laifin cin amanar ƙasa. Bayan ku ga ainihin maciya amanar ƙasa nan suna zaune a red chamber da green chambers. Ga su nan suna yawo a jiragen sama, suna yawo da kombai, suna yawo da sarin. Wannan su ne ainihin maciya amanan ƙasa wanda suka cuci ƙasa, suka zalunci ƙasa, suka kashe ƙasa, suka kashe tattalin arzikin ƙasa. Wai sai wa'annan yaran ake tuhuma da laifin cin amanar ƙasa. Kuma wai an ba da belin su, an ba da belin su a miliyan goma goma. Gidan uban wa za a samu wa'in kowa ya to uban me yasa aka fito aka yi wannan zanga-zanga in ba kwancin rayuwa da kuka jefa al'umma ba? Yanzu an ƙara kwasan yaran nan, an ƙara mai da su gidan yari. Saboda haka mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, domin wannan tukuici ne. Yan uwanka a yare sun ƙi ka, yan uwanka a komai sun ƙi ka, amma arewacin ƙasar nan taimaka riga taimaka wando. Mutane ba sa so, amma aka dabaibaye mutane, aka cusa wa al'umma da irin tukuicin da gwamnatin nan za ta saka yawa arewacin ƙasar nan da 'ya'yanmu kenan. Saboda haka wato ni a nan abin da nake so na tunasar da mu shine, wato in dai wa'annan mutanen ne da earlier da better muka realizing wannan abu, wallahi mutanen nan babu alkhairi a tattare da su. A sanatocin nan ne wani zai daka tsalle 2027 zai ce zai zama gwamnan garinsu.
A 'yan majalisun nan ne wani zai ce zai nemi mukami kaza. Saboda haka in dai da irin waɗannan mutanen ne, wahala da kuncin rayuwa it just a rehearsal, ba a fara komai ba. Saboda ya tabbata mutanen nan gurguzun azzalumai ne, gurguzun marasa imani ne, gurguzuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe, ta rufe, babu Allah a cikin zukatansu. Kuma babu wanda zai gyara mana in ba mu za mu gyara wa kanmu ba. Kuma batun kyamatan siyasa, wallahi dole mu ije wannan abin a gefe. Domin in ka ce ai siyasa ta marasa mutunci ne, zaka bar marasa mutuncin su je kuma yanda suka dama haka zaka sha. Gashi nan suna dama mana yan iska, mun yadda yan iska ne, amma in iskan yanda suka yi damu haka muke sha. Saboda haka in za mu farka mu farka, in ma za mu cire duk wani abin da yake na san rai ko na wani abu, mu fuskanci gaskiya, mu fuskance ta. Allah ta'ala ya gyara mana, Allah kuma ya bawa wa'annan yara mafita. Allah duk waɗanda yake suke da hannu a cikin matsalan da muke ciki a ƙasar nan, tun daga na sama har na ƙasa, Allah ka tona musu asiri, Allah ka hana su kwanciyar hankali, Allah ka hana su zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa namu gabaki ɗaya.
Allah ya isa da shugabanninmu na Arewa, ban cire kowa da kowa ba. Muna zaɓen ku ne ba don kowa ba ne, don ku tausaya mana kuma don ku cire mu daga cikin matsaloli. Yau abin nan ya bani mamaki kuma ya ɓata min rai, mugun ɓata min rai. Wai ku duba ashe yaran nan ƙanana da aka kama su tun zanga-zanga har zuwa yanzu. So ku sanin kanku ne, kun sani matsaloli da ake fama da su a cikin arewacin Najeriya, ya yaran nan ba za su fito ba? Bayan sun fito neman incin kansu kuma an kama su, ashe sai yanzu ma aka musu hukunci. Kuma a sunan cewa kuna shugabancin arewa. Duk wani abin da ya lalace a cikin arewacin Najeriya, ku shugabanni ne, ban cire kowa ba. Ban cire kowa ba. In dai haka babu amfanin zaɓe da muke yi. Yau ku duba kudu yadda suke zaman lafiya da zaman lumana a tsakaninsu. Amma duk wata matsala arewa, kidnapping arewa, Boko Haram arewa, matsalan wutar lantarki arewa, yunwa arewa. Komai dai an bar shi a cikin arewan da arewan da arewa arewa. Kuma kuna tunanin cewa Allah zai bar ku haka? Mu tsakaninmu da ku Allah ya isa. Wallahi babu abin da za mu ce Allah ya isa tsakaninmu da ku.